ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركهم على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، أيها المسلمين، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu da masu jin mu da ganin mu da sauraron mu, wannan sallama muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa ta. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Yau 10 ga wata ko yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yalle Allah yayi gaskiya da ya ce ayyaman ma'dudat. 1, 2, 3, 10, 20, 30. Shikenan kawai an gama. Ayyaman ma'dudat. Subhanallah. Saboda haka wato yau 21 wadda ta daidai da kuma wato 10 ne ke ga watan uku miladiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a wannan tarihin Allah ya ƙara mana lafiya, ya fahimtar da mu abin da za mu karanta. Mun tsaya a aya ta 13, 14 a wannan suratul Nisa. Amma yanzu yau za mu tsallaka kuma sannan za mu dawo. Za mu tsallaka zuwa ayatul saif ko wato ainihin kalala ta biyu, wacce wato ainihin ita ma tana daga cikin kalala. Na yi bayani cewa kalala guda biyu ce. Wani rukuni na biyu shine kalala. Wa in kana rajulun yuratu kalalatan, ga kuma wata, ga wata ita kuma kalala ɗin, wacce ita ce ma Sayyidina Umar yayi ta tambayan annabi akanta. Saboda haka ita ce za mu tashi ta ƙarshen wannan aya. Allah da ikonsa, ko baka ce komai ba kai kasancewa an fara da miras an ƙare da miras. Don haka wa'insu malamai suke cewa da ita aya ko suratul miras ko suratul irth, ita wannan sura banda suratul nisa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya amsa tambayo da suke wato gudana tsakanin manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wayansu jama'a. Jabir bin Abdullah, ba sai an ce bin Abdullah ba, in ka ce Jabir sahabi ne, sahabiyun kabirun jalil, wanda wato ainihin ina daga cikin manya-manyan sahabai. Yace ta sauka ne ni a kaina ma ta sauka lokacin da ba shi da, nace ba, ya ce lokacin da ba ni da lafiya, Ban san inda nake ba, sai ga manzala ya zo gaishe da ni, Muhammadu Rasulullah, gaishe da mara lafiya. Sai ya zo da shi da jama'a. To shine ya suma baya iya abin da ake. Annabi ya yi alwala, ya ce a zuwa masa ruwa, ko kuma ya yayyafa masa ruwan kamar a wata ruwaya. Shine sai ya ware, ya tashi ya miƙe na ga abin nan. Sai ya rasu wallahi zan mutu kuma zan bar kalala mana yarsa kwada, saboda haka ya za a yi? Shine Allah ya saukar da wannan aya. Sannan sai hadisu a Umar bin Khattab wanda yake cewa ban taɓa tambaya annabi abu mai yawa, wato tambaya mai yawa akan wata ƙaziya irin akan kalala ba. Ya tambaye shi, ya tambaye, akwai lokacin da suke tare da wato ainihin manzala sallallahu alaihi wasallama da Huzaifah bin al-Yamani da shi kansa Sayyidina Umar, suna tafiya kowa akan dabbarsa. Sai aka saukar da wannan aya. Sai manzala ya karanta wa Huzaifa, Huzaifa shi kuma ya karanta Sayyidina Umar. Da aka zo sai ya sake tambaya Huzaifa, ya ce Huzaifa ya ma'anar wannan aya ne? Sai ya ce ah, ba ka manta ne cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ita muna cikin tafiya? Sai ya ce wallahi sai na ji kamar ma ban ji ta ba, ban taɓa jin ta ba. Saboda haka ina yawan tambayar manzon Allah mecece ma'anar kalala. Shi bai taɓa tambayar abin da ya wahal, ya abin wa wata ƙaziya da ta wahal da shi yayi ta tambaya akan ta irin kalala. To kuma kun ga za ku ga ina yawan maimaita ma'anar kalala ɗin, saboda dole ga wata kalala can mun karanta, nan kuma ga wata. Kuma ku duba alif da lami aka sa mata fil kalala, duk da dai cewa can cewa aka cewa in kana rajulun yurasu kalalatan, amma wayannan kalalatan na kira ce dama ai shi wato na kira wacce take ta tamizi dole a samu, dole a sa mata, ba za a sa mata alif da lami ba, na kira za a mata. Na ja'a rakiban, ba za ka ce ja'a rakibu ba, sai ya zama ar-rakibu din ya zama fa'il. Amma an ka ce ja'a rakiban, ko da baka faɗi fa'ilin ba, sai a ce ja'a fi'lun madhi mabni ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, wal fa'ilu mustatirun taqdiruhu huwa, rakiban hal marfu'un bi mansubun bil fathati adh-dhahira. Shikenan. Wannan ma kalalatan in haka yake, saboda haka na kira ce zo, amma hakika ma'rufiya ce. Ga wannan kuma an sa alif da lami. Wannan kalalar ita shi kalala dai da kuka santa shine, wanda kuka san shine mutumin da ya mutu ba ɗa ba uba, ba ɗa ba ɗan ɗa, ba ɗan ɗan ɗa, ba uba, ba uban uban uba da sauransu. To shine wayan suka ce to in dai akwai ɗan uwa, to shine za a gane cewa kalalan na farko ne ko na biyu ne. In ɗan uwan ɓangaren wato uwa ne, to kalala na farko kenan. In kana rajulun yurasu kalalatan. Idan kuwa wato ɗan uwan a ɓangaren uba ne, kamar shaƙiƙi ko lu'abi, to ya zama wannan kalala ɗin shine na biyu. To wannan na biyun shine kalalan da manzon Sayyidina Umar ya ta tambayarsa. Allah ya ce yas'alunaka fil qul yas'alunaka. To amma me yasa aka yi jami? Imam Jabir bin Abdullah da kuma Umar bin Khattab, wala Allah kenan da wani. Ka gani? Dan haka aka sa jami. Ta yi kuma ba tambaya ba wannan tambaya ba ce, Allah ne mai magana ne ya kirkiri maganar dan ya halatta mutum ka tambayi mutum kana so ka gaya masa abu, ka tambaye shi abu. Sai ka san kuwa wane, ka san ku Aminu Kano ya dawo? To kaga kai ka san bai sani ba.
To wannan tambaya kayi mana litanbih, litanbih. Larabawa za su tambayi suka yi ta hanyar tambaya ko ta hanyar ha, su sa ha, kama ha umuqra'u kitabiya. Wannan ha da ta in zaka faɗaka da mutum ne kace ha, kama ha za, ha asalinsa za ne, to sai ka faɗaka da shi, ma'ana kula, kamar ka ce attention, sai ka ce za. To wannan ha ɗin ta tambihi ce. Fa yaqulu ha umuqra'u kitabiya, ai ha u ha iqra'u kitabiya, gashi ku duba littafina, alladhi utiya kitabahu bi yamini. Allahumma ij'alna min alladhina utiya kitabahu bi yamini. Yastaftunaka, suna tambayarka, suna neman fatawarka. Qulillahu yuftikum, gaya musu cewa Allah zai muku fatawa, zai ba ku fatawa fil kalala, a cikin kalala. Ai yas'alunaka anil kalalati qulillahu yuftikum fil kalalati. Kaga an yi amamita ko? To Larabawa ba sa san wannan, ba fasaha ba ce. Kada ka ce ja'a Umar wa ja'a Zaidu, ka ce ja'a Umar wa Zaidu kawai, saboda ja'an za ta yawa, su kuma ba sa son ɓata lokaci da yawan maimaita abu. Yas'alunaka, suna tambayar ka an wa fil yani qulillahu yuftikum fil kalala, Allah zai ba ku fatawa a game da kalala. Gashi nan, in imru'un halaka, imru'un shine kalala ne. In imru'un halaka, idan mutum ya mutu shine halaka din. Walahu laysa lahu walad, ba shi da ɗa, amma walahu uktun, yana da ya uwa, to shaqiqiya ake nufi. Ne ce ai ban ga shaqiqiyar ba. Yanzu dan taɓi ne inda zaka tambaye shi wa in kana rajulun, kuma ka zo ka gaya masa in imru'un, ya zai ce wace kalala ce zai za a yi? Can an maimaita ne an ce a bashi sudusi, nan kuma an zo an ce ma ya uwarsa a bata nisfi. A gane sudusi 1/6, nan kuma nisfi 1/2, ko kuma in ce rabi. Ya zai yi? Kaga da bai biya zai dole sai ya nemi taimako na hadisan manzon Allah, na bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba haka ba, shi ya bayanin, in ya so a yarda da bayaninsa a kina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ba rashin kunya ba. Ai ba zai yiwu ba ga baki ɗaya mutum ya yi tafsiri daidai ba tare da bayanin manzon Allah ba. Manzon Allah shine al-mufassir al-haqiqi na haƙiƙa, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. In imru'un halaka, idan mutum ya mutu, laysa lahu waladun, bashi da ɗa, walahu ukhtun, ina da ƴar uwa shaqiqiya, to falaha nisfu ma tara, tana da wato rabin abin da ya bari. Ina so in gaya mana wannan waɗanda za su yi gado ɗin duk shaƙiƙai ne ake nufi. Kuma shaƙiƙi idan kalala zai gada, to kamar ɗa ne, kamar ɗa ne. Sawa'un in namiji ne ya zama ɗa zai cinye dukiya, in mace ce ta zama mai ya za ta ci rabin. Don haka anan ya ce falaha nisfu mata, sai ce wa huwa yarithuha, kaga nan ya zama ɗanta kenan, shi kuma zai gaje ta ne in lam yakul laha walad, ma'ana zai gaje ta gaba ɗaya. Mutum ya mutu, mata an ya mutu ya bar, ba za mu ce kada mu ce kalala, ukhtu matal kalala, kalala matal kalala an shine ukht. Ukht anan in ka ce ukht sai ka sa sha anan, sha me ma'anar shaƙiƙa? Saboda in ka tsaya kana cewa sai ka sa shaƙiƙa, Duk sai ka cinye wajen rubutun, sai ka sa sha kawai, ukt shaqiqa, mana sha. Sai ya zama na asalin dukiya ya zama nawa? Asalin misala ke. Wa za ba wannan ukt? Za ba ta ɗaya. Ina ɗayan? Gashi nan. In babu wani, to dama ita ce ka. Ku duba wani abu guda ɗaya a nan wajen ba a faɗi, tunda a nan shin akwai raddi? A ba faɗi raddi ba, malamai ma ba su faɗi raddi ba. Amma ya za a yi da kuɗin rabin a garin nan? Ka gane, a garin nan ne, a ƙasan nan wadda babu wani tsari na musulunci, babu wani, ka gani, dole ita ce dai za a zo a ce da ita abin nan, amma a yi mata dalla-dalla. Ba za a ce biyu ne asalin matsala zo ki kwashe ba, a sai an mata bayani, Allah ya bata me rabi, ga ɗayan kuma ga ɗayan. Saboda haka tunda babu kowa sai abin kuma alƙali kada ya ce to mu mu riƙe rabin, a ƙarya kake yi, ba zai yi ba. To amma sai ya zama na ƴan uwan matan biyu ne, ga su, ga wata ukht shari'a, a ya zama dai biyun daidai ko? To kuma za a ba su me? Za a ba su ɗaya a cikin abin nan, a cikin biyu. Za mu iya cewa mu haɗa musu haka, me haka, su biyu ba ɗaya za a ba su ba? To yanzu ya za a yi? Ɗayan za a ba su a ce ku je ku raba? A ba a haka a gaban alƙali. Gaban alƙali sai an raba komai da komai, saboda ɗaya sai ya je maki ɗaya ya karɓe. Saboda haka a nan wajen kenan sai mu ce nan sai mu sa biyu a nan, su biyu ne ko? Sai mu ɗauki biyu mu ɗora a nan ko? A'a, mu ɗauki biyu mu ɗora a nan, ya zama nawa? Hudu ko? Biyu so biyu huɗu. Saboda haka a nan wajen sai ka ce biyu, ai sai ka ga wannan biyun ya koma ɗaya ɗaya ko? Ina rabin yake? Guda biyu. To shi ma in babu sai a rabe musu, sai kawai kai tsaye a kai shi me, a kai shi biyu din, sai a ce wannan ɗau, wannan ta ɗauka. Amma ar-raddul mubashir, a gaya masa ga inda Allah ya bashi, in ya so daga baya a yi masa raddi. Kuma ba a yi wa mace, mata ko miji, ba a yi masa raddi. Idan aka raba gado da sauransu, wani abu ya ragu, wani abu ya ragu, to ba a yin raddi da mace ko da mata ko da miji. Inda Allah ya bashi shi ba a yi masa raddi. To in aka masa raddi, ai an riga an bashi haƙƙinsa ne kawai. Saboda haka ba a yi masa mace, mata, zauj ko zauja, ba a yi musu raddi. Sai dai kawai in an gama a duba a ga suwaye masu nasaba, su sai a yi musu raddi, su ne ake musu raddi. An gane ko? To shine Allah yake cewa in kana tasnataini, idan haka ne ko, falahu mathuluthani mimma tarak. In su biyu ne, to suna da sulusani. Mun yi abin nan, sulusani ne, ba abin nan ba ne, sulusani kenan. Haka za uku kenan ko? Su kuma sai wannan ya ɗau ɗaya, wannan ɗau ɗaya, kaga ba wani zancen irin wannan, sai wannan ya ɗau ɗaya, wannan ɗau ɗaya, ɗaya kuma ina ƙasa. To amma idan raba musu za a yi, haɗa musu za a yi, shikenan sai a zama da shi biyu, sai kowa ya ɗau ɗaya. Misali in raji za a yi. To a gaba kuma sai Allah ya ce me? Fa in ya ce wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa. Na
وهو يرثها إن لم يكن.
Ina jin baka oh to ba bi wa huwa yarithuha ba abin nan ba. Wa huwa yarithuha, sai ya zama ne a nan wajen Ina abu ne da kuma shi ya zama a nan wajen shi ita ce nan kuma matat an matatil kalala, matatil kalala an tabar ta mutabar akh shaqiqa, akh shaqiq. Anan me za a yi? Almalu kulluhu lahu, almalu kulluhu lahu. Kawai shikenan, ba wani zancen rabu, sai ya kwashe abin. Kamar inda mutum ya mutu ya bar ɗa ɗaya, kaga zai ɗa namiji ɗaya zai kwashe dukiya ko? Shi wannan kuma ba kalala za a ce da shi ba, amma wannan kalala ɗin dai shi ma kamar ɗa ne. Alkalala ko al'ashiqa'u inda alkalala kal abna. Ka gani? Saboda haka sai ya kwashe dukiya. Anan akwai wani tahlili da zamu in banda wannan, sai dai abun nan, sai dai wannan. Sannan muka yi wa in kana tasnataini ko? To yanzu wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizakari mithl hadhihi al-unsayayn. Qaddara su nawa ne? Sai ya mutu ya ba ta mutu ba akh, ta mutu ta bar akh shaqiq, akh shaqiq, ukht shaqiqa, ukht shaqiqa. Mun ce kalala ta farko bisa wuya za su raba. In kalala ta farko su gabaki ɗaya bisa wuya za su 10 ne, sai a kasa 10 shi ɗauka. Amma in wannan kalala ce ta ashiqa, su wannan lizzakari mithlu hadhihi unsayayn. Dama na ga muku kamar mata, kamar ƴaƴaye. Saboda haka yanzu nan su nawa ne kenan? A'a, ba su uku bane, su biyar ne. Ko ba za ka ce ɗaya, biyu, uku, hudu, ko biyar ko? Kai tsaye kawai shi kenan sai ka sa shi biyar. Sun cinye dukiya ga wasu ɗaya. Wannan ba shi biyu, wannan ba shi biyu, wannan ba ta ɗaya. To shine Allah yake cewa wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhihi al-unsayayn. Bayan Allah ya gama sai ya ce me? Yubayyinu Allahu lakum. Allah yana bayyana muku kunce kunce na gaskiya wanda shi na rabon gado, wanda shi ya raba ya ba da kansa. An tadillu, kada ku je ku bata, ku yi jahilci, ku raba ba daidai ba. Ka gani? Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da komai, masani ne, ya kowa iya sanin rabon gado, ya kowa iya sanin ko sanin abin da ya dace da kowa ta wajen rabon gado da sauransu. To gashi a nan wajen su 'yan human rights, gashi a nan wajen ƙwaya ɗaya ita kaɗai ce ta ci rabi. Ina mai cewa li zakari misal hadhihi unsa yani an abin nan. Kuma anan da aka ce li zakari misal hadhihi unsa yani, dukiyar tasu ce? Ba Allah ne da kansa ya ga dama ya ce su ƴan uwan li zakari misal hadhihi unsa yani ba? Kuma shi ya halice su? Kuma sannan ya za ka yi ka ce takalif da yake akan namiji daidai yake da na mace? Ka gani? To shine abin da aka abin nan. Ai ita mace yar gata ce. Dala da ana bawa a jahiliya da duk wata kabila ko kuma duk wata al'umma suna ba da rabon gado, suna ba mace. To a jahiliya ba mace rabon gado. Ita kanta ma gada ta ake. Za ma ku ji karatun yanzu. Gada ita kanta gada ta ake. Ɗa babban ɗa ya gaje ta, ya kicin kicin, in tana da kyau ya sake ya aure ta. In baiwa ce ya gada, sai in tana da kyau sai ya aure ta, in kuma ba ta da kyau sai ya ajiye ta, ya ajiye ta ya ringa cin kuɗin, don kada tunda ba wanda zai zo ya aure ta. Saboda haka kaga wannan cuta ce. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la yajuzu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. A gani? To mu koma kan karatu. An fahimci ma'anar kalala ta farko da ta biyu, alhamdulillah. Duk wani rabon gado yanzu in Allah ya da ko da Ba za ka iya rabawa, amma ka san abin da za a ba kowa. Dan ta idan abin shi ne, shi ilimin rabon gado kala biyu ne ko kuma uku. Sanin haƙiƙanin inda za a yi wa inda za a samu, sanin wanda za su kare su, wanda za su kai a raba gadon, a san su maza ne ko mata, me kowa zai samu, sannan kuma sanin wato ainihin rabon kowa, da sanin wanda zai kare wanda zai kare. Don ta yi a zuwa su gashi ga uba ga ɗa ga kaza da kaza ga ƴan uwa da sauransu, kaga za ga uba ya kare ko kuma ɗa ya kare ƴan uwa da sauransu. To duk sai ka san wannan. Sannan sai kuma ga wani babban abu ne, shine wato ma'rifatu hisabul taqsim, sanin hisab, ya za ka yi, ina mathematics ɗin da kake da shi za ka iya rabawa. Ka gani akwai wasu annusbul arba, wato wa'insu abubuwa guda biyar: at-tawafuq, at-tabayin, at-tasawi da sauransu. Guda huɗu ne, dole sai ka karanta sannan za gane cewa ya za a yi ka san mathematics ɗin da ko da ka samu mathematics. Yanzu ka ɗauko mutumin da yake sarkin mathematics ne a jami'a ma, amma kuma bai san wannan ba, sai an nuna masa ya za a yi. A gani? Saboda haka